العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan safiya ta Asabar 20 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, a darasinmu na ƙarshe mun tike da ƙarshen aya ta 91 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Kahf. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 92, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: thumma atba'a sababa hatta idza balaga baina saddain. Kuma wannan shine darasinmu na 15 a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Allah ya ce thumma, sannan, atba'a sababan, ya ci gaba da bin hanya. Ana nufin shi sarki Zulƙarnaini, domin in ba manta ba muna magana ne akan kissar Zulƙarnaini, wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaikum minhu dhikra. Daka Zulƙarnaini akan sa ake magana a nan. Ubangiji ya ce sannan bayan ya bar matsali ash-shamsi, atba'a sababan, ya ci gaba da tafiya, hatta idza balaga bayna saddaini, har sai da ya kai tsakanin wasu manya-manyan duwatsu guda biyu wanda suka haɗu da juna suka ba da wani yanayi kamar na ƙofa. Dutse ne a dama, dutse a hagu, tsakiyarsu kuma ba komai, sai ya zama kamar ƙofar shiga gari. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce wahuma jabalani mutanawahani ko mutanawihani bainahuma sadara. Wasu manya-manyan duwatsu ne guda biyu wanda kowanne yake gefen ɗan uwansa, kuma a tsakaninsu akwai wata ƙofa. Yakhruju minha Ya'juj wa Ma'juj, wanda wannan ƙofar ta ita ce Ya'juj wa Ma'juj suke biyowa su shigo ala biladi Turki, zuwa ga garin Turkawa. Ma'ana dai ƙofa ce ta shiga garin Yajuju wa Majuju, wanda su kuma Yajuju wa Majujin ta ita ne suke shigowa su zo duniyar ɗan adam, su zo garin Turkawa wanda suke makotaka da su. To lokacin da sarki Zulkarnain ya je wannan wajen a matsayin rangadi, yana kewaye, sakamakon kasantuwarsa mai mulki wanda dukkanin mutane suke ƙarƙashin kulawarsa, ya je don ya duba buƙatun al'ummarsa kuma ya ga me zai musu. To shine Allah yake ba mu labari akan haka: hatta idza balaga bayna saddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawlan. Da ya je sai ya tarar da waɗansu mutane a wannan waje, la yakaduna yafqahuna qawlan, su ba sa jin maganarsa, shi baya jin maganarsu. To kaga kenan in za a yi maganar dole ne ya zama akwai tafinta a tsakiya, ko kuma a yi wani abu wanda kowa zai fahimci ɗan uwansa, tunda dai ba a jin yaren juna. Shine ma'anar la yakaduna yafqahuna qawlan. Ibn Kasir ya ce ai la listi ijamihim, saboda su ajamawa ne, ajamawa wanda ba sa jin larabci kenan. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce la yakaduna yafqahuna qawlan. Sannan Ibn Kasir ya ce wa bu'dihim anin nasi, dalili na biyu da yasa ba a fahimtar maganar su, ba sa da mu'amala da mutane, babu auratayya, babu cinikayya, babu babu babu, sun yi nisa da jama'a. Domin yana daga cikin hanyoyin da mutane suke jin yaren juna su fahimci juna idan ya zama akwai mu'amala. Idan kana mu'amala da mutum, ko da ba yaren ku ɗaya ba, a hankali a hankali za ka rinka kama wasu 'yan kalmomi na yarensa ka fara fahimta, kuma ta wannan hanyar ne shi ma zai fahimci yarenka. Hakanan in za a samu maƙautaka ta zama, in za a samu auratayya, to.
To waɗannan duk suna sa mutane su fahimci juna kuma suke jin yaren junansu. To su waɗannan mutane da Zulƙarnaini ya je wajensu nesa suke da mutane, ba a cikin jama'a suke ba, sun ware kansu, sun killace kansu, babu wata mu'amala tsakaninsu da mutane. To wannan yasa jin yarensu yana da wahala, fahimtar su tana da wahala. Ubangiji ya ce ƙalu, sai suka ce ya Zulƙarnain, ka karanta? To bismillah.
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
To su waɗannan mutane sai suka kawo ƙara zuwa ga sarki Zulƙarnaini. Ƙalu, sai suka ce ya Zulƙarnaini, ya kai sarki Zulƙarnaini, inna ya'juja wa ma'juja, lallai haƙiƙa Ya'juju wa Majuju, wanda mun yi bayani a kansu, su ma suna daga cikin 'ya'yan Annabi Adamu. Ƙabilu ne guda biyu daga cikin ƙabilun 'yan Adam, amma suna da bambanci da mu ta fuskar waɗansu abubuwa na halitta da kuma ɗabi'a. To da ka inna ya'juja wa majuja, lalle waɗannan Ya'juju wa Majujin, al-Imam Ibn Kasir ya ce wa ya'juju wa ma'juju min sulalati Adam, su ma Ya'juju wa Majuju ƴaƴan Adamu ne, kama sabata fi sahihaini, kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala yaqulu, Allah mai girma da ɗaukaka zai faɗa a ranar tashin alkiyama, ya ce ya Adam, ya kai Adamu. Fa ya ƙulu, sai Annabi Adamu ya ce labbaika wa sa'adaik, ya Allah, amsawarka bayan amsawa, arzikinka bayan arziki. Fa ya ƙulu, sai Ubangiji ya ce da Annabi Adamu ib'ath ba'afan nari, fitar da rabon wuta daga cikin 'ya'yanka kai da kanka. Fa ya ƙulu, sai Annabi Adamu ya ce da Allah wa ma ba'afun nari, menene rabon wutar ya Ubangiji? Fa yaqulu, sai Allah ya ce da Annabi Adamu min kulli alfin tis'umi'atin wa tis'atun wa tis'una ila nari, cikin duk mutum 1000, 999 su ne ‘yan wuta, ɗaya shine ɗan aljanna. Da haka a cikin mutane a ranar lahira duk mutum 1000 in an ware 999 wuta za su shiga, ɗaya ne zai shiga aljanna. Wannan magana lokacin da Annabi ya faɗe ta, hankalin sahabbai ya tashi matuƙa, domin wannan ya nuna cewa 'yan aljanna suna da ƙaranci, ba su da yawa. A ce a cikin duk mutum 1000 ɗaya ne zai tafi aljanna, 999 wuta za su shiga, kaga mutum zai yi tsammanin yana cikin 999 nan, dole hankalinsa ya tashi. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya ga sahabbai hankalinsu ya tashi, sai ya musu bayani, sai ce wa wahid fahina idin yashibu sagiru, ya ce a lokacin da Allah zai faɗi wannan ne za ku ga yara ƙanana dukkansu ya canja ya zama furfura. Da Allah ya kira tashin alkiyama da ranar da take sanya wa yaro furfura, yawman yaj'alul wildana shiban. Da haka wannan tashin hankalin da mutane za su ji shi zai sa yara take duk bakin gashin su ya rikice ya canja ya koma fari. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma a wannan lokacin ne duk wata mace mai ƙaramin ciki a lokacin za ta yi naƙuda ta haife shi. Wannan sai ya nuna tashin hankali wanda Bahaushe ya ce ba a sa maka rana yana kawo abubuwa guda biyu. Abu na farko, yau da dama mutum zaka ga ya furfure, amma furfurar ba ta shekaru ba ce, ta wahala ce. Akwai furfura ta wahala da tashin hankali. To sannan abu na biyu, yau da dama zaka ga mace ta kama naƙuda, haihuwa ta zo mata alhalin watannin haihuwan nata ba su cika ba. Tashin hankali da damuwa yana sa mace ta haihu lokacin haihuwar ta bai ba. To da haka wannan tashin hankali na jin cewa duk mutum 1000, 999 wuta za su, ɗaya ne zai je aljanna, take zai sa yara da suke filin tashin alkiyama duk su furfure, mata kuma duk masu ciki duk su haihu. Shine Allah madaukakin sarki ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa taba'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ranar da zaka ga duk mace mai raino hankalinta ba akan ɗan da take raino yake ba, ta yi watsi da shi ta kama gabanta.
Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma duk mace mai ciki a wannan rana sai ta haihu, ko da cikin na wata ɗaya ne, kai ko da na ranan ne. Wannan ya nuna lokacin da za a tashi alkiyama akwai matan da za a tashi alkiyama suna da ciki. To tambayar yaushe za su haihu? A filin tashin alkiyama za su haihu. Me zai jawo musu haihuwar? Fargaba da tashin hankalin jin an ce duk mutum 99, duk mutum 999 cikin 1000 wuta za su shiga, ɗaya ne zai shiga aljanna. To wannan tashin hankalin zai sa duk matan da suka mutu da ciki su haihu, ko duk matan da aka tashi alkiyama suna da ciki su haihu. Wata za ta mutu ko za a tashi alkiyama tana da cikin wata ɗaya, wata biyu da sauransu. Kamar yadda kuma kun sani a yanzu ma a rayuwance a yau da kullum akwai macen da cikinta wata ɗaya, wata biyu, wata ma ba a san tana da cikin ba, ajalinta zai cika kuma ta mutu, kuma da ciki a jikinta. To wannan cikin za ta haife shi, amma sai a ranar tashin alkiyama. Akwai kuma wacce busar ƙaho na ƙarshe da za a tashi alkiyama da ciki a jikinta, ƙila wata ranar ya shiga, ƙila wata wata ɗaya kenan, ƙila wata biyu, ƙila wata wata biyar, haka dai haka dai. To haka nan yara ƙanana, akwai wanda za a tashi alkiyama suna yara ƙanana, akwai waɗanda da yarintarsu ma suka mutu, a yaransu suka je lahira aka binne su, da haka babu furfura a tattare da su, amma kuma tare da haka za su yi furfura sakamakon jin wannan magana da kuma wannan tashin hankali. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi wannan. Faƙala, sai annabi ya ce da sahabbai da ya ga hankalinsu sun tashi, ya tashi, ya ce inna fikum ummataini, ku kwantar da hankalinku, za a haɗa ku ne da waɗansu al'ummomi guda biyu a cakuɗa. Ma kana fi shay'in illa kasaratahu, su waɗannan al'ummomin guda biyu ba abin da za su shiga sai sun fi shi yawa, saboda su suna da yawan gaske, Allah ya yi su da yawa. Sai manzo Allah ya ce ya ajuju wa Majuju, ya ajuju wa Majuju ake nufi. Su ya juju wa Majuju Allah bai taɓa halittar wani abu mai adadi da ya kai adadin su yawa ba. Duk wani abu da ka sani mai yawa, ya juju wa Majuju sun fi shi yawa. Idan tsuntsaye ne a sama, in za a gwada su da su sun fi su yawa. In ƙwari ne sun fi su yawa. In kifi ne a cikin ruwa sun fi su yawa. In ƙudaje ne sun fi su yawa. Komai sun fi shi yawa. Duk abin da za a gwada tsakanin su da shi sai ka samu adadin su ya ɗari na wannan abin yawa. Shine ma'anar ma kana tafi shay'in illa kasaratahu. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sai waɗannan mutane suka kawo ƙara waɗannan Yajuju wa Majuju zuwa sarki Zulƙarnaini, saboda suna cutar su, suna zaluntar su. An gane ko? Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Duk yawanka a duk ƙarfinka, idan masu yawa komai raunin su suka taran maka za su gama da kai. To wannan yawan da Yajuju wa Majuju suke da shi, shi yasa suke cutan mutane da shi, suke amfani da wannan ƙarfin wajen su zalunci mutane. To da yawa za ku rinka jin wasu labarai a gari ana faɗa a ce wai mutanen China su ne Yajuju wa Majuju saboda suna da yawa, ai kaza kaza Yajuju wa Majuju, kowa ya ta faɗa. Wannan duk ƙarya ne. Yajuju wa Majuju wasu halitta ne, ƙabilu ne guda biyu, ‘ya'yan Adamu ne, suna da bambanci da mu, kuma yanzu ba a duniyan mu suke rayuwa ba, amma akwai su, suna wani waje can da Allah ya sa aka kange su, aka shinge su, aka sa musu katangar ƙarfe, aka hana su su rinka shigowa cikin mu. Da suna shigowa cikin duniya, suna makotaka da mutane, suna mu'amala da su, amma sai suke zalunta su saboda yawansu. Idan suka zo su yi wa mutane taron dangi, su ƙwace musu abinci, su ƙwace musu komai, su zalunce su, sai su gudu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda na gaya mana a baya, yana daga cikin halayyarsu su komai tare suke yi da juna. Idan ɗayansu zai je kasuwa duk za a tafi gaba ɗaya, in ɗayansu zai je gona duk za a tafi gaba ɗaya, in ɗayansu zai je ofis duk za a tafi gaba ɗaya. To da Allah ya ba su sun ci gaba da rayuwa a cikin mu, da yau ba wani abu da a duniya wanda ba a hannunsu ba, sai sun ƙwace komai. Yanzu ki ɗauka a nan a Abuja akwai wani ɗan majalisa na Yajuju wa Majuju zai taho ofis, duk ɗan uwansa za su biyo shi su taho. Haka za su cika Abuja sai sun kori kowa. Kuma su saboda ƙarfi azzalumai ne, duk inda suka sa gaba sai sun bangaje kowa, sai sun ture kowa. To da haka dai wannan ita ce ɗabi'a su. Allah ya tare su daga duniya su daina shigowa cikin mu saboda rayuwar ta tafi kamar yadda muke ganin ta a yau, ba tare da tashin tashina da fitintunu ba. To sannan kuma saboda Allah ya halicce su ne daman dan wata hikima, a nan gaba za su zo su bayyana a lokacin tashin alkiyama. Shine Allah zai faɗa ko ya faɗa a cikin ayoyin suratul anbiya, hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun waqtaraba alwa'du alhaqq.
Allah ya ce akwai lokacin da za mu ingizo muku Yajuju wa Majuju, wa hum min kulli hadabin yansilun, su kuma ta ko ina zaka ga kullowa suke saboda yawan su. Idan yanzu sun shigo Abuja, in ka kalli hanyar shigowa su zaka gani, hanyar fita ma su zaka gani, hanyar iyakar su zaka gani, ko ina sai sun cika saboda yawan su. To shine Allah yake waqta rabbal wa'dul haqq, da kun ga sun shigo duniya to ku sani alƙawarin nan na gaskiya lokacin sa yayi, shine tashin alkiyama. To da haka dai nan za a ba mu labari ne akan yadda aka yi aka kange su suka daina shigowa duniya. Kamar yadda mun ce da suna shigowa, waye tare su, waye kange su, waye katangar ƙarfe tsakanin mu da su, shine wannan sarki Zulkarnaini. Da haka yana daga cikin project din Zulkarnaini da ya lokacin da yake mulki, yin katangar da ta raba tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju a duniya. To shine Allah zai ba mu labari akan yadda abin ya faru. Sannan wannan yana daga cikin rahamar Allah da jin kan Allah da ya mana baki ɗayan mu a duniya, domin ba dan wannan katanga ba to da dukkaninmu mun shiga uku saboda bala'in waɗannan halitta. To shine qalu suka ce ya zal qarnaini, ya zal qarnaini, inna ya'juja wa majuja, haƙiƙa ya'juja wa majuja da kake ji da gani, mufsiduna fil ardi, mabarnata ne a ban ƙasa, azzalumai ne, mugaye ne. Fa hal naj'alu laka kharjan, shin ka yadda mu tara maka haraji mai taro mai sisi, mu yi kuɗi kuɗi mu haɗa ma, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, dan kai mana katangar ƙarfe tsakanin mu da su ka hana su shigowa gare mu. To wannan ya nuna haraji abu ne wanda yake daɗaɗɗen abu a tarihin duniya. Tax da gwamnatoci suke karɓa daman ana karɓa, to amma ya danganta da adalcin shugaba, ko ya daina karɓa ko ya ce a karɓa, ko in ya karɓa ya wa mutane ayyukan da ya dace da shi, ko kuma a karɓa a rinka sacewa ana cinyewa irin yadda muke gani a wasu gwamnatoci namu a wannan ƙasa, ko na jihohi ko na local government ko na federal. To da haka musulmi idan ta kama gwamnati ta sa haraji ba laifi ba ne ya biya haraji, amma su kuma masu mulki su ji tsoron Allah kar su rinka sace harajin, kar su rinka cinyewa da su da 'ya'yayensu, su rinka yi wa talakawa aikin gina ƙasa, aikin kayan more rayuwa, samar musu da kayan more rayuwa. Shi karɓar haraji ba shi ne laifi ba, ba shi ne damuwa ba, amma a sace a ƙi yi wa talaka aiki da shi to shi ne matsala. Yanzu duk ƙasashen duniya da kuke jin sun ci gaba da haraji suka ci gaba. Idan ka je wata ƙasa a ce maka shekara 50 ba a taɓa ɗauke wuta ta minti ɗaya ba, wata a ce shekara 30, wata a ce shekara kaza. Wasu ƙasashen za ku ga yaƙi ake yi amma wuta ba ta ɗauke ba, ruwa bai ɗauke ba, saboda suna biyan kuɗin wuta, suna biyan kuɗin ruwa. Wannan kuɗin wutar da ruwan ba fa kyauta suke sha ba. Nan ƙasashe maƙotanmu za ka je ka ga ruwa da kyau, wuta da kyau. Wasu daga cikin ƙasashen ma mu muke ba su wutar, amma tasun ta fi tamu. Saboda me? Saboda ana biya. Yana daga cikin abin da ya taimaka wajen lalacewar wutar lantarki a ƙasarmu shine mu ba ma biya. Musamman ina faɗar mutanen da suke rayuwa ba a Abuja ba. Abuja kam ku kuna biya, to ku kuma me matsalar taku? Sace kuɗin ake yi. Da yawa in an biya kuɗin ba a aikin da shi. Wajen da ya kamata a ce an canja pole, an sa wayoyi masu kyau, an canja transformomi, domin waɗannan kayan na bature in dai kana so ka more su to sai ka kula da ka'idar su. Duk wani abu da bature ya kera yana da expiry date, yana da lokacin ƙare aiki. To in lokacin ƙara aikinsa ya ba a canja shi ba, to ko za a samu matsala. Wata transformer ya kamata a ce ta yi aikin shekara 5 ne a canja ta, to wata yau shekarar ta 50 ba a canja ba, to kuma ya za a yi ta yi aiki mai kyau? Wata wayar ya kamata a ce duk bayan shekara 10 an canja ta, yau ta fi shekara kaza, ta tsinke an jona, ta tsinke an jona, ta nuna ta gaji, an ƙi a ƙyale ta. To amma ƙasashen da suka ci gaba ko titi ne in aka yi shi za ku ga an rubuta an ce wannan titin zai yi aiki ne iya na shekara kaza, kuma in lokacin ya dole mutane su daina bi ko bai huje ba. Gada za a nuna maka wannan gadar shekara kaza za ta yi aiki bayan an kera ta, da wannan shekarar ta cika shikenan. Shi yasa da wuya ka je ƙasashen duniya ka rinka jin cewa wai gada ta karye da mutane, saboda gadar tana da lokacin daina aiki, da lokacin daina aikin ta yayi to za a daina hawa. Na je wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka, na wani state, zan je wani state, ga manyan gadoji guda biyu, sai na ga duk mutane sun tare a ɗaya, ga gada can lafiyar talau a ganin ido, amma wallahi an tare ba a hawa. Sai na ce wancan fa, suka ce ai ta yi expire.
An daina hawa. Kuma wallahi ƙasar mun fi su arziki da komai, amma suna bin ƙa'idojin rayuwa, shi yasa rayuwarsu ta fita mu daɗi, ta fi mu kyau. Amma in ka ga gada a Najeriya an daina hawanta, to ta rufta ne. In ta ruftan ma sai an rinka sassaƙalawa ana ɗan bin gefe. To da haka sai ta rufta, inda mai ƙwarar kwana ta kashe mutane, a yi ambaliyar ruwa, a yi kaza, a yi kaza. So wannan rashin wayewa ta shugabanninmu da mu da zalunci shi yasa rayuwarmu ta ƙi ci gaba, shi yasa ko ina za mu je mu sha'awa, amma ba ma sha'awar kanmu da kanmu. Saboda sai ka yi abu mai kyau ne za ka ba wa wani sha'awa, sai ka yi abu mai kyau ne za a yi sha'awarka. Da haka rayuwa ba ƙarya ba ce, akwai ƙa'idoji. Da haka mu talakawa kar mu ce ba za mu ba da haraji ba in shugabanni sun sa mu bayar, amma su kuma su ji tsoron Allah kar su rinka kwashe harajin mu suna ɓoyewa daga su sai 'ya'yansu. Da wannan harajin ya kamata su saman mana da makarantu masu kyau wanda za a samu ingantaccen ilimi. Da wannan harajin ya kamata su samar mana da asibitoci masu kyau inda za a samu kyakkyawan kiwon lafiya, wanda wannan abin dukkanmu da mu da su muna bukatarsa. Amma sai su sace kuɗinmu, su ƙi gina mana makarantu, su ƙi gyara mana asibitoci da hanyoyi, su sai su rinka ɗiban 'ya'yansu da wannan kuɗin da zai ishe mu ya ishe su, sai su rinka kai nasu 'ya'yan waje. Irin yadda Najeriya take wa wasu ƙasashe ciniki akan ilimi da akan lafiya, masana suka ce kuɗin da muke kaiwa waje wajen neman ilimi da neman lafiya ya ci a gyara ilimi da lafiya a Najeriya baki ɗaya. Ya ci a gyara ilimi da lafiya. Yanzu an gaya miki 'yan Najeriya da suke tafiya Amerika, Ingila, China, Dubai da sauran ƙasashen Larabawa don neman ilimi irin su Egypt, kuɗi muke kai musu fa. Ka je ka biya kuɗin registration, ka kama gidan haya, kai musu ciniki, ka samar wa da 'yan ƙasar su aiki, amma kai duk ƙasar ka ta talauce. Lokacin da ka ɗebi kuɗi daga Najeriya ka kai 'ya'yanka karatu waje, to kaga malaman ƙasar ka yanzu ka talauta su. Domin da a ce kuɗin nan a nan ka bar su aka ɗauki malamai aiki, to kaga an samar da ma'aikata, an samar wa da 'yan ƙasa aiki, sannan ɗanka zai yi karatunsa a gida hankalinsa kwance, babu wata fargaba. Haka lokacin da ka ɗauki kuɗi ka tafi neman lafiya waje, Indiya ne, Dubai ne, Egypt ne, ina ne, to yanzu ka talauta asibitin ƙasarka. Yannan kuɗin da zaka je ka kai asibitin wata ƙasa, su su ba wa ma'aikatansu su samar da magani, su yi kaza, su yi empowering ɗin ƙasarsu, kai kuma ka lalata ƙasarka. To wannan shine abin da kullum muke yi. An ce min wani babba daga cikin manyan ƙasar nan ba yi da lafiya, ya je wata ƙasa, ya je ya ga likita, sai aka yi masa bil na kuɗin da likita zai duba shi, ɗaruruwan miliyoyi fa. Wallahi aka ce kuma duba shi kawai za a yi fa, ƙila ɗan yi masa physiotherapy, a ɗan gasa masa ƙashi. Kuɗin da aka caje shi zai sai irin wannan injinan guda 100 a kawo Najeriya, amma shi kaɗai, kuma ba wai injin fa aka siya ba, kawai shi dai a duba shi, a ɗan yi masa massage, a gyara masa jiki, a yi kaza, a yi kaza, ya dawo. To shi yasa zaka ga irin waɗannan ƙasashen ba za mu taɓa daraja a idansu ba, wawaye suke kallon mu, ba mu san kanmu ba, ba mu da wayan rayuwa. To ba kuma komai ya ja wannan ba, tsabar mugunta ce ta shugabanni, tsabar mugunta ce ta shugabanni. Duk wannan abin da ake yi a waje, ko shakka babu za mu iya yi a Najeriya ko fiye da haka. Sai ka sha mamaki, kana Allah Allah ka tafi Ingila ka je ka ga wani likita, in ka je sai ka ga ɗan uwanka ne ɗan Najeriya, makocinku, ƙauyenku guda. Amma zaman Najeriya ya kiwa, dole ya karkada ya tafi Ingila, ko yana so ko baya so dole ya je can. Duk yadda ya kai da kishin ya bautawa ƙasarsa, ba a bashi dama ba, dole ya tafi wata ƙasar, yana ɗan cirani, ana biyansa, ana hantararsa, ana yi masa kallon baƙo ba ɗan ƙasa ba, hankalinsa baya jikinsa saboda iyayensa suna nan da ƴan uwansa, shine ya tafi can. Kuma ƙasarsa tana ci baya, yana kuma gina wata ƙasa, ita kuma tana ci gaba. To da haka mu ji tsoron Allah, musamman shugabanni, game da haƙƙin al'umma, game da gudanar da shugabancin al'umma. Ko ka ƙi ko ka so za ka mutu. Duk abin da ka tara na dukiya, ko kai ne ɗan ƙaruna, ba za a binne ka da ko sisi ba. In kana da wayo, ka tara wa kanka lada ya fi ka tara wa kanka zunubi. Zunubi shine ka tara kuɗin haram wanda Allah Maɗaukakin sarki sai ya maka hisabi a kansu taro da sisi. Yanzu duk yaranmu nan Da ba sa zuwa makaranta saboda babu damar karatun, saboda an sassace kuɗinsu. Wasu suka zama 'yan shaye-shaye, 'yan ƙwaya, saboda an sassace kuɗinsu. Wasu suka zama kaza. Wallahi sai Allah ya tambayi ɓarayin da suka sace kuɗin suka mai da 'ya'yan al'umma haka. Kuma sau da dama ina faɗa, yana daga cikin wata hikima ta Allah, idan kuka saci kuɗin al'umma don ku je ku gina 'ya'yanku su ji daɗi, to Allah sai ya jarabci 'ya'yan naku sai su ki tarbiyya. Ɗanka ya je Amerika, ya je Ingila, ya dawo ya zage ka, ya dawo yana neman rayuwarka. Kai ka ɗauki zunubi don ka gina rayuwarsa, ka cuci 'ya'yan wasu. Abin da kake so ya zama kuma ya zama mutumin kirki, Allah kuma ya ƙi yadda. Kuma yadda za mu gane tsakani da Allah, duk wani wanda ya zama wani a ƙasar nan, shi ba waje je ya karatu ba. Lokacin da shugabannin ƙasar nan suke da adalci, shugabannin da suka wuce suna kamanta adalci, lokacin a ƙasar kowa yana karatu, kowa zai ci abinci, kowa yana da tsaro, kowa yana cikin kwanciyar hankali, saboda an samu shugabanni masu kishi. Sai ka ji an ce Sardauna ya mutu gidansa ɗaya, Tafawa Ɓalewa sai da ya mutu aka gina wa iyalansa gida, ma bai da gida a matsayin shugaban ƙasa fa. Sai ka ji an ce shugabawa ne kaza, shugabawa ne kaza. Ba wai din jin daɗi ne ba su sani ba, amma suna tsoron Allah, suna kishin al'umma, suna tuna ranar alkiyama. Damuwar al'umma ce a gabansu, ba damuwar kansu ba. Shi yasa da wuya kaga a cikin 'ya'yan waɗannan an samu fanɗararre, saboda sun yi wa al'umma amana. Irin tarbiyyar da suka yi wa 'ya'yan al'umma ita suka yi wa 'ya'yansu. To sannan yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen rayuwarmu ta ki kyau, sai ka ga mutum likita ne a asibitin gwamnati, ana biyansa kuɗi mai kyau don ya tsaya ya gina rayuwar al'umma, ya kula da ita, amma sai ya ƙi yin aikin da ya kamata a ma'aikatarsa, a asibitinsa, sai je ya buɗe private hospital. Idan ka zo, abin da ya kamata ya maka a nan na gwamnati wanda an biya shi kuɗin, sai ya ce maka ka je private hospital waje kaza, saboda can nasa ne, kuma sai je caje ka kuɗi a can. To haka nan za ka ga da yawan manyan gwamnati, yana daga cikin abin da ya hana kawo, ya hana samuwar gyara a cikinmu, ba sa yadda su yi abubuwa tare da al'umma. Sai ka samu gwamna a jiha, amma 'ya'yansa ba wanda yake makarantar gwamnati, kuma shi ne gwamnan jihar, shi ya ɗauki kwamishinan ilimi, shi yake bajet ya fitarwa da ma'aikatar ilimi kuɗinta, ma'aikatar lafiya, amma matarsa ba ta zuwa asibitin gwamnati, ‘ya'yansa ba sa zuwa makarantar gwamnati. Kwamishinan lafiya na jiha, matarsa ba ta zuwa asibitin gwamnati. To ya za a yi su gyara asibitocin gwamnati tunda ba ruwansu da su? Naku ne ku talakawa, ba abin da ya dame su da su. To yana daga cikin abin da a da shugabanni suka kwatanta na adalci, abubuwa suka gyaru. Kowa za ka ga da shi da matansa da 'ya'yansa, in asibiti ne na gwamnati za a je tare da kowa, in makarantu ne na gwamnati za a je tare da kowa. To sai ake mai da hankali ake gyara abubuwa. Amma yanzu na tabbatar maka a cikin jami'an gwamnati, ko na jiha ko na tarayya, cikin kaso 100 da wuya ne ka samu ɗaya suna sharing ɗin abubuwan rayuwa tare da sauran mutane. Wannan abu ne mai wahala. To amma za ka samu manyan da ba haka ba ne. Sardauna makarantar 'ya'yan talakawa ita ce ta 'ya'yansa, asibitin 'ya'yan talakawa shine asibitin matarsa da 'ya'yansa. Kai ko nan kusa kusa ana ba mu labari, sarkin Kano Ado, Allah ya ji kan sarki, 'ya'yansa ba wanda ya taɓa yin makarantar private, duk 'ya'yan sarki a makarantar gwamnati suka yi karatu. To inda a ce shugabanninmu na siyasa wanda suke gudanar da rayuwar al'umma, wanda kuɗin al'umma da taskar ƙasa ke hannunsu, suna yin haka, to wallahi dole za ka ga sun sa kishi suna gyara makarantun 'ya'yan talakawa, saboda sun san su ma nan 'ya'yansu suke. Dole za ka ga sun damu da gyara asibitocin 'ya'yan talakawa, tunda sun san su ma nan matansu za su je. To amma a nan ya bajet ya fitar da kuɗi ya ce za a gyara makarantu, kuma ya sace kuɗin, kuma ya ɗauki 'yarsa da matarsa da 'ya'yansa su tafi waje, su su je can su yi karatun, su su je can su sha magani. Yasa wani mai hikima da wasa-wasa da zolaya-zolaya ya ce, in na fahimta fa, shugabannin Najeriya sun mai da Najeriya makabarta. In karatu za su je waje ne, in lafiya za su je a duba musu waje ne, idan shaƙatawa ne waje ne. In ka ji an ce an dawo da su, to sai sun mutu, da sun mutu a can sai a mako su akwati sai a dawo mana da suna. Da haka Najeriya kawai su wajen su makabarta ce, wajen binne mutane ne. Kuma ya kamata ka gane, a can ƙasar duk komai na jin daɗi kayi, amma binnewa kuma ba a binne ka a can ba, an dawo da kai. To ya kamata ka gane nan ce asali, nan ne gatanka, nan ya fi kamata ya yi kyau, ba can ba.
Allah ya sa mu dace. To da dai su waɗannan talakawa na Zulƙarnaini ba masu ƙyashi ba ne wajen biyan haraji, su da kansu yadda mu tara maka haraji amma da sharaɗi, ala an taj'ala bainana wa bainahum saddan, abin da muke so a yi mana da harajin mu da shi shine ka gina mana katangar ƙarfe tsakanin mu da Yajuju wa Majuju. Da haka talakawa suna da damar su ce za su tara haraji, amma ga aikin da za a yi musu da shi, ga abin da suke da buƙata, wannan ba laifi ba ne ba. Sai ce me?
قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا.
Ƙala sai shi Zulƙarnaini ya ce da su ma makkanni fihi rabbi khair, abin da Allah ya bani na ƙarfin mulki da ƙarfin tattalin arziki khairun ya fi alheri sama da abin da kuke da shi. Ma'ana bana buƙatar dan zan yi muku wani aiki da kuɗinku sai kuma na sake karɓar wani haraji daga hannunku. To kaga wannan ya nuna nagartaccen shugaba ne. Shugabanni na gari ba damuwarsu harajin talakawa ba, damuwarsu me talakawa suke so su yi musu. Musamman idan gwamnati tana da kuɗi, talaka so ake a rinka bashi allowances ma. Shi yasa za ku ga wasu ƙasashen ko a yanzu akwai su, ƙasashen da ɗan ƙasa duk wata ko yana aiki ko baya aiki sai an bashi albashi. 'Yan ƙasa ana gina musu gidaje, duk yaron da ya girma ya kai shekarun balaga daman ɗan ƙasa ne, tun da aka haife shi ƙasa ta san da an haife shi, an haife shi a asibitin gwamnati kuma an ɗauki sunansa da komai da satifiket na bas da aka yi masa. To da ya cika shekara 15 ko 18, iyayensa za su je ma'aikatar gidaje ta ƙasa su kai takardarsa ta haihuwa, su kuma su bincika su tabbatar eh ɗan ƙasa ne, an haife shi a rana kaza ga watan kaza a asibiti kaza. Shikenan sai su ɗauki mukullin gida su bashi, su ce to ya zama ɗan ƙasa kuma ya mallaki hankalin kansa, yanzu ba sai ya zauna tare da ku ba, kai ya takura muku, a je a nuna masa gidansa a waje kaza an bashi. Akwai ƙasar da ake bani labari a nan Afirka, ba dan Turawa su mata makirci sun ruguza ta ba, nan Libya, ƙasar Gaddafi lokacin yana da rai, suka ce kun san akwai national identity card, katin ɗan ƙasa. To duk ɗan Libya yana da katin ɗan ƙasa, kuma wannan katin ɗan ƙasan a jikinsa akwai code, akwai lambobi na kowa. Da haka duk watan duniya, duk wani supermarket da yake ƙasar Libya, ɗan ƙasa zai je ya nuna katinsa a sa a kwamfuta, code ɗin ya nuna cewa lalle wannan isjanu na gaske ne, ɗan ƙasa ne. Duk abin da yake so na rayuwarsa za a bashi, gwamnati ce za ta biya. Bambancin ma'aikaci kawai da wanda baya aiki, kai ma'aikaci a ƙarshen wata kana da pocket money, salary ɗinka, amma shi kwa ɗan ƙasa yadda za ka ci abinci haka zai ci ko baya aiki, yadda za ka sha alawa mai zaƙi haka zai sha, zai je ba da katinsa a bashi. Kuma ga gidaje nan ana ta gina musu. To Turawa da suka hango wannan, suka san yadda suka yi, suka je suka ɓaran musu, su ma kuma saboda wautar wasu daga cikinsu suka biye wa Turawa. To wannan shine kishi na shugabanni na ƙwarai, kuma shine ci gaba. Har yanzu su Turawan zaka ga a wasu yankin su suna wannan, Laraba ma a wasu yankuna suna wannan. Dan ƙasa ɗan gata ne, in dai ƙasar ka tana da kuɗi kai ma kana da kuɗi, domin duk abin da kake da buƙata daga kuɗin ƙasar ka za a yi maka. Yau daman me amfanin kuɗin? Ai shine ɗan ƙasa ya ji daɗi. To da ka Zulƙarnaini ya nuna ba ɓarawon gwamnati ba ne, ba azzalumin shugaba ba ne, wanda wasu shugabannin zaka ga da sun shiga gwamnati farkon abin da suke farawa su ciccire tallafi, su ƙara farashi, su yi kaza, su yi kaza, duk dai wajen su samu kuɗi. Amma shi talaka ne suke cewa gashi za mu baka, yana a'a ba sai kun bani ba, ku riƙe. Ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji ya bani wanda na tarar na tattalin arzikin ƙasa ya fi a ce sai na zo ina karɓar wani taro da sisi daga hannunku talakawa. In ban baku ba bai kamata in karɓa daga hannunku ba. Malamai suka ce wannan yayi kama da abin da Sulaiman ya faɗa, Annabi Sulaiman lokacin da yake mulki, Bilkisu sarauniyar birnin Saba'u Ta sa aka taro kuɗi aka kawo Annabi Sulaiman. Kai ka iya cewa kamar cin hanci ko wata kyautar girmamawa ga shugaba. Qala Sulaiman falamma ja'ahum falamma ja'a Sulaiman qala atumiddunani bimal.
فلما جاء سليمان تمدونني بمال
Yayin da masu kawo kyautar suka zo wajen Sulaimanu, da ya kalli kyautar ya ga kuɗin zunzurutun kuɗi na zinariya, ya ce atumiddunani bimal, yanzu ni za ku yi burga da kuɗi? Wa ma atani Allahu khairun mimma atakum.
فما آتاني
Abinda Allah ya bani na mulki da kwanciyar hankali da zaman lafiya da tattalin arziki khairun mimma atakum, yafi wanda ya baku, da haka bana buƙatar naku.
بل أنتم تفرحون.
Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuɗin ku suke tsole muku ido suka dame ku. To wannan shine kwatankwacin abin da Zulqarnaini shi ma ya ana ma makkanni fihi rabbi khairun, abin da Ubangiji na ya bani iko a kansa na mulki da tattalin arziki ya fi naku. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce faqala Zulqarnaini, lokacin da suka taya masa cewa za su bashi kuɗi ko za su tara masa haraji don yi musu wannan project din, sai Zulqarnaini ya faɗa bi iffatin wadiyana, saboda kamewarsa da kuma addininsa. Ashe abin da ke sa shugaba ya zama nagartacce, ya zama mai kamewa, sannan ya zama mai addini. Da yawan matsaltsalin da muke fama da shugabanninmu rashin addini ne, zunzurutun 'yan duniya ne, 'yan jari hujja ne, wannan shi yake ja. Amma wasunsu za ka gabance duka ba, kafin ma a yi zaɓe wasu ko sallah ba sa yi, amma idan lokacin zaɓe za su rinka ƙoƙari suna zuwa masallatai a gansu don neman ƙuri'an mutane, har Allah ma yaudararsa suke yi. To ya za a yi mutumin da baya sallah, bai da kyakkyawar alaƙa da Allah, ka ɗauka cewa Allah zai taimake shi, ka ɗauka cewa zai wani abin a zo a gani? Wannan babu shi. To da ka lallai lallai duk lokacin da za mu zaɓi shugabanni mu rinka zaɓin nagartattu, domin nagartar shugaba tana da alaƙa da yadda zai gudanar da mulki. In ba nagar ba ne, kar ka taɓa tsammanin za a samu nagarta a cikin mulkinsa ko makamancin haka, a kowane mataki kuwa, ko ciyaman ne ko kansila ne. Da haka mu kula da wannan. Da haka Ibn Kasir ya ce abin da ya sa Zulƙarnaini ya wannan addininsa ne, wa salahun da nagartarsa, wa qasdun lil khairi da kyakkyawan fatansa na alkhairi ga al'umma. Ba kawai dan wawa ba ne dan wawa so ya zai samu taskar arzikin mutane ya wawashe kuɗin dan bukatunsa na kansa shi kadai da iyalansa. Da haka sai Zulƙarnaini ya ce fa'inuni bi quwwa, abin da kawai nake buƙata tattare da ku, ku taimaka min da ma'aikata majiya ƙarfi wanda za a yi aikin da su, amma kuɗin da za a kashe na aikin ba ma buƙata. To a nan saboda Zulƙarnaini daga nesa ya zo, da haka kaga ya zo garin mutane, dole a samu ma'aikatan da za su taya a yi aikin, shi kuma zai ba da kuɗi na duk abin da za a siya da abin da ake da buƙata, to su kuma sai su kawo ma'aikata. Shine ma'anar fa'inuni bi quwwa. Sai ce aj'alu bainakum wa bainahum radaman, zan sanya katangar ƙarfe tsakanin ku da su. An gane ko? Atuni zubar alhadidi, sai ce ku kawo mun gutsutsirin ƙarafa, ma'ana a yanyanka rodi gutsul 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 daidai da daidai, a zo a shirya a tsara yadda ginin zai gudana.
Makaranta.
To wannan ya nuna mana tuntun tale-tale ana yin gini da ƙarfe. Idan za a yi gini akan yayyanka ƙarfe a jera a shirya, sai kuma a zo a zuba siminti ko makamancin haka. Da haka ba wani abu ba ne sabo shi ma ga wanda bai sani ba. In ka karanta Alkur'ani zai baka tarihin jiya da shekaran jiya da ma abin da zai zo nan gaba, zai gaya maka yadda mutanen jiya da shekaran jiya suka rayu. To shi kuma ɗan adam duk lokacin da yake so ya yi nasara a rayuwa, dole ne sai ya san me ya faru a jiya kuma ya kalli yau ɗinsa, to wannan shi zai hararo masa ya gobe za ta kasance. Amma matuƙar kana rayuwa baka san jiya ba, baka tunano me mutanen jiya suka yi, baka karanta tarihi ba, to ba za ka san yadda yau take ba. In ko baka san yadda yau take ba, to ba za ka san me zai kasance gobe ba. Amma dole ne a rayuwa sai an kalli jiya, a auna ta da yau, sai a hararo gobe. Shine Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Da haka a kalli jiya, a kalli yau, sai a hararo gobe. Ko yanzu abin da muke ta fama da shi na matsalolin tarbiyya da me da me, abin da yasa ba mu kama hanyar gyara tarbiyya ba, saboda da yawan mu ba sa hararo tarbiyyar jiya. Yaya iyayen jiya da shekaran jiya suka yi tarbiyya, ƴaƴansu suka yi albarka, to wannan abin ya kamata iyayen yau su hararo, sai su zo su gwada da nasu na yau, to wannan ne zai sa gobansu kuma sai ta yi kyau. Amma ba za ki wa 'ya'yanki tarbiyya irin ta jiya ba, ai 'ya'yan zamani ne, ai jiya ta riga ta wuce. A'a, wannan kuskure ne. In 'ya'yan zamani ne, to ke ma an gamu da uwar zamani da Allah.
Amma dole ne iyayen jiya da shekaran jiya su ne waɗanda suka yi tarbiyyar da suka kawo iyaye na nagartattu wanda suka haifi 'ya'ya a yau, su kuma 'ya'yan suke nema su fanɗare musu. To matuƙar iyayen yau suna so su gyara tarbiyyar 'ya'yansu, sai sun kallo tarbiyyar iyayen jiya da shekaran jiya. Idan san ɗanki ne ya hana ki masa faɗa, to ki sani jiya da shekaran jiya iyaye da suka yi wa 'ya'yansu faɗa ba fa ƙiyayya ce ta sa suka yi faɗan ba, gyara ne, gyara ne. Kuma shi ciwo in an ce ba a so ya yi zafi to ba zai warke ba. Amma ƙurji sai an rufe ido an matse shi ya yi jini, to sai a zauna lafiya, sai a samu waraka. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Da haka dai Zulƙarnaini ya zo da kimiyya da fasaha ta gini a cikin wannan kisa wacce za ku ga har yanzu a kanta ake haɗa wani abu da ƙarfe idan za a yi gini. Da aka yi ce atuni zubar alhadid, ku zo min da kutsutsurin ƙarafa. Ubangiji ya ce hatta idza sawa baina sadafaini, har sai da aka zo aka shirya waɗannan gutsutsurin ƙarafan suka cika tsakanin wannan dutsen da ɗan uwansa daidai da daidai. Ƙala sai Zulƙarnaini ya sake cewa in fuku, to a hura wuta. Ma'ana bayan an shirya ƙarfen sai kuma aka hura wuta. Hatta idza ja'alahu naran, har sai da wannan gutsutsurin ƙarfe da aka shirya yayi jajir ya zama wuta. Ƙala sai ya ce atuni ufrik alaihi qitra, to ku zo min da narkakkiyar dalma mu zuba a kai. Ma'ana kaga katangar ƙarfe ɗin kenan da muke faɗa. An shirya ƙarafa, an hura musu wuta, sun zama jajajir, sannan aka kawo narkakkiyar dalma sai aka zuba. Shine ma'anar atuni ufrik alaihi qitra. Alqitru shine narkakkiyar dalma. A kisar Annabi Dawud Allah ya ce wa alanna lahul hadida wa asalna lahu ainal qitri. Wa alanna lahul hadida, mun tausasa ƙarfe a hannun Annabi Dawud. Annabi Dawud sana'arsa shine kira, makerin babbaƙo ne. Kun san makera iri biyu ne, akwai makerin farfaro, akwai makerin babbaƙo. Makerin farfaro ma'ana wanda yake sarrafa farin ƙarfe. To menene farin ƙarfe? Shine zinare da azurfa. Masu kera zinare, masu kera azurfa, to su ne makeran farfaro, domin zinare da azurfa shine farin ƙarfe. Sauran ƙarafa kuma ana ce da su baƙin ƙarfe. Ƙarfen da ake cokali, ƙarfen da ake tukunya, ƙarfen da ake yin fatanya, gatari, bagla, ƙofar gida, waɗannan baƙaƙen ƙarafuna ne. To maƙeransu su ake cewa maƙeran babbaƙu. To Annabi Dawud maƙerin babbaƙu ne. To wata ni'ima da Allah ya masa da wata mu'ujiza da karama da Allah ya bashi shine shi Annabi Dawud idan zai ƙera abu ba sai ya sa ƙarfen a wuta yayi ja yayi laushi ba. Duk ƙarfin ƙarfe Annabi Dawud in ya ɗauka, in ya lankwasa shi zai lankwasa da hannu, sai ya lankwasa shi yadda yake so ya abin da yake so, ba sai ya sa shi a wuta ba. Shine ma'anar wa alanna lahul hadid. Sannan Allah ya ce wa asalna lahu ainal qitri, kuma muka kwaranyo masa da mare-mari na dalma. Ma'ana dalma koyaushe a wajen Annabi Dawud zaka same ta a narke, duk abin da yake so yayi da ita a ruwanta zai zuba yayi. Amma sauran makera idan suna so su lankwasa ƙarfe sai sun sa shi a cikin wuta yayi zafi sai su lankwasa. Sannan in suna so su yi amfani da dalma sai sun sa ta a wuta ta narke ta zama ruwa sai su yi. To shi Annabi Dawud baya buƙatar wannan. To da dai kalmar alqitr shine narkakkiyar dalma. Shine Allah ya ce atuni ufriq alaihi qitra, sai ya ce ku zo mu zuba kuma narkakkiyar dalma akan wannan shiryayyen ƙarfe da aka hura wa wuta ya zama jajajir. Sai ce ne
فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا.
Allah ce tun daga wannan lokaci su Yajuju wa Majuju fa masfa'u ay yadhharuhu, ba su iya su haura kan katangar ba, ballantana su sake shigowa inda ba a so su shigo. Wa mastata'u lahu naqaban, kuma sun kasa huda katangar. Kullum suna ƙoƙarin su hau tun daga wancan lokacin, amma Allah ya hana su su hau, sun kasa. Kullum suna ƙoƙarin su huda, amma Allah ya sa sun kasa, ba za su iya hudawa ba. Ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum da safe suna zuwa jikin katangar su ta haƙa, su ta haƙa, su ta haƙa, suna so su kayar da katangar. To amma ba sa iya kayarwa har sai in yamma ta yi, magariba ta yi, Sai su ce to ku bari gobe ko Allah bai yarda ba idan muka zo za mu rushe, saura kaɗan sai mu shigo. To da sun tafi sun kwanta sun yi bacci, in suka dawo gari sai su tarar ƙasar ta koma yadda take. Haka suke tun daga wancan lokacin har yanzu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ranar da za su zo su ce gobe in Allah ya yarda, in Allah ya yarda gobe za mu rusa. To daga nan ne idan suka zo za su rusa kuma su shigo, wanda wannan ba zai faru ba sai ƙarshen duniya. Da haka kullum suna wannan aiki na ƙoƙarin su rusa katangar, na ƙoƙarin su hauro ta, amma Allah ya ce fa masta'u an yadhharuhu wa mastata'u lahu naqaba. To sannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari yayi bacci a gidan matarsa na Zainab bintu Jahash, baccin rana. Annabi da ya tashi daga baccin rana sai ya tashi a firgice, irin firgigit ɗin nan, kuma yana tashi sai ya hau sallar lami yana la ilaha illallah wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Manzo Allah yana la ilaha illallah, boni tashin hankali, musiba ta kusa ta cimma larabawa saboda wani sharri ya kusa ya same su. To shine matar Annabi sallallahu alaihi wasallam na Zainab tace ya Rasulullah, me ya faru, me ya faru? Sai Annabi ya ce futihal yawma min radmi ya'juj wa ma'juj mithla hadhihi. Yace yau an buɗe katangar nan ta Yajuju wa Majuju kamar haka, sai ya haɗa tsakanin ɗan yatsa na ƙarshe da ‘'yar manuniya sai ya lankwasa ya haka. Da haka yanzu wannan katangar tun Annabi yana raye ya ce an huda ta kamar haka. To kaga yanzu ba mu san kuma ta ƙaru ba ta ƙaru ba, amma dai Annabi ya ce an huda ta yau kamar haka. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda ya gaya mana, a nan gaba wannan katangar za ta zo ta rushe, a nan gaba wannan katangar za ta zo ta buɗe, kuma Yajuju Majuju za su shiga wannan duniya. Amma wannan ba zai faru ba kamar yadda muka faɗa sai ƙarshen duniya. To shine Nana Zainab take tambayar Annabi, ya Rasulullah, ana haliku wa fina salihun ko anuhlaku wa fina salihun? Yanzu za a halakar da mu ko za mu halaka alhalin akwai mutanen kirki a cikin mu irin ka? Qala, sai manzo Allah ya ce na'am idza kathura al-khabuth. Eh, Allah yana iya halakar da duniya ko da mutanen kirki in dai barna ta yawa. Da aka kar ka taɓa jin cewa ai akwai wani Allah ba zai saukar da ruwan wuta ba, ai a'a, sai dai in tura ba ta kai bango ba, in musiba ta yi musiba, saɓo yayi saɓo, to Allah yakan turo musiba duniya ta kan mai uwa da wabi, kowa ya ji a jikinsa. Allah ya tsare mu. Da haka dai Allah ya ce fa masfa'u an yadhharu wa mastata'u lahu naqaba. Sai ce me?
قال هذا رحمة من ربي، فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
Qala, sai Zulqarnaini bayan an gama aiki zai yi bikin budewa, to ga jawaban da yayi. Da haka wannan ba sabon abu ba ne shi ma a duniya. Idan gwamnati ta yi wani project kuma a zo a yi biki, shugaba ya zo ya buɗe, kuma a wajen buɗewar ya yi wa mutane jawabai na manufar aikin da yadda za a gudanar da aikin da yadda gwamnati za ta kula da aikin da kamar da yadda ya kamata su ma mutane su amfana. To a wajen buɗewar ne Zulƙarnaini ya faɗa musu wannan, ya ce haza rahmatun min rabbi, wannan gini da kuka ga an yi muku jin kan Allah ne, domin in zo wajen kuma in san matsalar ku har ku nemi in yi muku kuma in yadda in yi kuma Allah ya yadda a yin a yi nasara. To wannan duk jin kan Allah ne. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka da alkhairi to sai ya sauƙaƙa maka hanyoyin samunsa. Shine karin maganar da masu magana suke cewa wai inda rabon kura a jikin takobi sai a siyar a siyo akuya. Wannan karin magana ne wanda ya kamata ku kula da shi da kyau. Yanzu ne alaƙar kura da takobi? Ai sai dai yanka. To amma idan Allah ya kaddara a jikin wani takobi akwai rabon kura, to sai ka ga mai takobin ya je ya sai da takobin ya siyo akuya. To kaga ita ko kura tana da rabo a akuya, sai kaga kura ta zo ta cinye akuyar ka, ashe rabon takobi kura ne ya biya jikin takobi. To in Allah yana son mutum da alkhairi sai ya sauƙaƙa masa hanyar samun alkhairi. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah idza qada shay'an hayya'a asbabahu ko hayya'a lahu asbab. Allah in ya hukunta abu zai faru to sai ya sauƙaƙa hanyoyin faruwar abu. Allah ya so ya ji kan wa'ancan mutanen sai ya naɗa musu sarki mai amana shine Zulƙarnaini.
Kuma ya sa wa sarkin kishi, ya ba shi lafiyar jiki, ya zama sarki ne ba kawai mai zama a gidan gwamnati yana ba da umarni ba, a'a, yana fita ya yawo ya ga abin da yake faruwa a cikin al'umma. Wanda a wannan yawon ne Zulƙarnaini ya je wajen su har ya ga halin da suke ciki, har suka gaya masa buƙatar su, kuma take ba ɓata lokaci ya zartar aka yi. To wannan shine. To sannan abu na biyu, duk abin da Zulƙarnaini ya yi, abin da ke nuna maka mutumin kirki ne, mai addini ne, bai zo ya cika baki ba ya ce mu muka yi, mu kaza, mu kaza. A'a, irin yadda zaka ga wasu masu mulki suna yi, ya maganar awa ɗaya yana faɗar abubuwa na ci gaban gwamnati, yana faɗar abubuwa na nasarorin gwamnati, amma bai sa sunan Allah ko ɗaya a ciki ba. Kamar yana nuna iyawarsa ce, dabararsa ce, ikonsa ne, wanda kuma ƙarya ne. In Allah bai iya wa bawa ba, bawa bai isa iya komai ba. To da haka gwargwadon komawarka ga Allah, gwargwadon yadda shi kuma Allah zai rinka kawo maka taimako, kuma gwargwadon yadda za ka rinka samun nasara kenan, sawa'an kai shugaba ne ko ba shugaba ba ne ba, ko a karan kanka ne ko a ayyukanka ne iya naka, duk abin da za ka yi ka ce insha Allah, duk abin da za ka yi ka ce alhamdulillah, ma'ana kana mai da al'amari zuwa ga Allah. Da haka Zulƙarnaini kai tsaye bai ce mu ne gwamnatin kaza kaza ba, ya faɗi jam'iyyarsa, sai ce haza rahmatun min rabbi, wannan aiki da kuka ga an yi muku jin kai ne daga Allah. Fa idza jaa wa'du rabbi, amma fa duk da haka wannan katanga za ta rushe. To sai ke so ya gaya musu expiry date ɗin katangar, kamar yadda na gaya muku duk ƙasashen da aka ci gaba in an yi gini sai an rubuta expiry date ɗinsa. To shi ma wannan ba sabon abu ba ne, kar ka ɗauka ai turawa ne suka kawo, ai turanci ne, a'a, addini ne. Zulƙarnaini ya ce fa idza jaa wa'du rabbi, idan alƙawarin Ubangiji na lokacin sa yayi. Alƙawarin Ubangiji a nan shine lokacin tashin alkiyama. To wannan shine expiry date na wannan katangar. Wannan katangar ba za ta taɓa rushewa ba sai lokacin tashin alkiyama yayi. Duk barazanar da ake yi ana cewa za a jefa makami nukiliya, duniya za ta rugurguje, duk girgizar ƙasar da ake, duk tsunami da ake, ita wannan katangar ba za ta taɓu ba. Shine ginin da bashi yake cewa mahadi ka ture, in kaga ya faɗi sai dai in mahadi ne ya bayyana, bayyanan mahadi shine faɗuwar ginin. To shine wannan katanga ta Zulƙarnaini. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba mu labari, Zulƙarnaini ya ce da su fa idza jaa wa'du rabbi, idan lokacin tashin alkiyama ya zo, alƙawarin Ubangiji na ya tabbata, ja'alahu dakka'a, a wata kira'ar ja'alahu dakkan, Allah zai mai da wannan katanga ta zamo gari ta zube a ƙasa. Shine ma'anar dakka, an gane ko? Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Da ka fa idza ja'a wa'du rabbi, idan lokacin tashin alkiyama yayi, ja'alahu dakka, Ubangiji zai mai da wannan kasa katanga ta zamo gari ta zube a ƙasa, domin wannan damar lokaci ne na rushewar duniyar ma baki ɗayanta. Yawma tamuru sama'u mauran wa tasiru aljibalu sayra, yawma takunu sama'u kalmuhl wa takunu aljibalu kal'ihin. Ranar da sama za ta zubo, ƙasa ma za ta zube, duwatsu duk za su narke. To idan wannan lokaci yayi, ita ma wannan katanga za ta rushe. Abin nufi in kafin wannan lokacin yayi, wannan katanga ba za ta rushe ba, babu abin da zai same ta. Haka Allah ya ga dama, shi ya tsare ta, shi yake kula da ita. Duk wata gararan ba da duniya za ta shiga, da duk wani fargaba da za a shiga na girgizar ƙasa, na tashin bama-bamai, na kaza, na ambaliyar ruwa, wannan ba zai shafe ta ba. Sai ce wa kana wa'adu rabbi haqqan, kuma alƙawarin Ubangiji na na cewa alkiyama za ta zo, ko shakka babu gaskiya ne, hakan ne za ta zo. Da haka wannan shine ƙarshen kissar Zulƙarnaini da Allah ya ambata a nan, kuma mun ɗan ji darussa da muka samu a ciki daki-daki, darussan da sun shafi shugabanni kuma sun shafe mu mu mabiya. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu tsaya dora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya kai mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.